Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. Labaran namu na yau zai fara ne daga yammacin Afirka, inda a Najeriya ake ta fargabar harin jirgin soji da aka nufi 'yan ta'addan Lakurawa ya hallaka mutane da dama a Sokoto. Harin jirgin saman da aka kai kan 'yan ta'adda ya sauka kan wata al'ummar ƙauyuka a Sokoto da ke arewacin ƙasar. Ƙauyukan da harin ya shafa sun haɗa da Gidan Sama da Ramtuwa, kuma lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na safiyar Laraba. A gabashin Afirka kuma za ku ji cewa Habasha da Somaliya sun fara yunkurin kawo ƙarshen takun sakar da ke tsakaninsu. A ranar Talata ne dai ƙasashen biyu, Ethiopia da Somaliya, suka gudanar da wata tattaunawa inda suka yi ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin kan iyaka da sojojinsu suka gwabza a ranar Litinin, da kuma ci gaba da tsara matakan maslaha a tsakaninsu. A tsakiyar Asiya kuma wani jirgin sama ne ɗauke da fasinjoji 62 da ma'aikatansa guda biyar ya yi hatsari a yammacin Kazakhstan. Jirgin mallakar kamfanin Azerbaijan Airlines ya taso ne daga Baku, babban birnin ƙasar ta Azerbaijan, zuwa Grozny na ƙasar Rasha. Jirgin ya faɗo ne lokacin da yake yin saukar ujila wanda nisan zai iya kaiwa kilomita 3 daga birnin Aktau. Ana fargabar da yawa sun mutu. Hallaudi a Asiyan za ku ji cewa a jiya ne jiragen yaƙin Pakistan suka kai hari kan mayaƙan Taliban. Har-haren ta sama sun farmaki maɓoyan 'yan ta'adda da dama. Akalla mutane 46 ne suka mutu, sannan an lalata wani wurin horarwa. An kai harin ne a ƙauyuka bakwai da ke lardin Paktika. A halin da ake ciki yanzu, ƙungiyar Taliban ta sha alwashin mayar da martani kan harin na Pakistan. Labari na gaba na zuwa ne daga yammacin Asiya, inda Iran ta yi Allah wadai da rashin kunyar Isra'ila game da ikirarin da ta yi na kisan tsohon shugaban Hamas Ismail Haniyeh. A ranar Talata ne dai Iran ta zargi ƙasar da aikata wani mummunan laifi. Jakadan ƙasar Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya Amir S. Irani ya bayyana haka ne a wata wasiƙa da ya aika wa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres. Ya kuma kare harin da Iran ta kai wa Isra'ila da makamai masu linzami 200 a watan Oktoba. Iran ta ɗage takunkumin da ta yi wa WhatsApp da kuma Google Play. Majalisar Koli ta yanar gizo ta ƙasa ta kaɗa ƙuri'ar ɗage haramcin amfani da waɗannan manhajoji na sada zumunta. Masoud Pezeshkian ne ya jagoranci majalisar. Ministan sadarwa na Iran ya kira matakin a matsayin matakin farko na ɗage takunkumin intanet. An bayar da rahoton cewa za a ci gaba da dakatar da zirga-zirgar jiragen Iran masu zuwa Siriya har zuwan watan Janairun shekarar 2025. Shugaban hukumar kula da zirga-zirgar jiragen sama ta Iran ya ce domin shiga wata ƙasa ta sama dole ne ƙasar da za a shiga ta ba da izinin a shiga ɗin. Wannan ci gaba dai na zuwa ne bayan hamɓarar da gwamnatin da take ƙawance da Iran, wato tsohon shugaban Siriya Bashar al-Assad. Sabon shugaban na Siriya ya sanar da wata yarjejeniya da ya kulla tare da wasu ƙananun ƙungiyoyi na 'yan tawaye kan su rusa ƙungiyoyin nasu domin shiga cikin ma'aikatar tsaro ta Siriya. Wani harin da Isra'ila ta kai jiya ya kashe akalla mutane takwas a yamma da gabar kogin Jordan. Kamar yadda rahotanni suka bayyana, farmakin ya haɗa da lalata hanyoyi ta hanyar amfani da bulldozer. A jiya ne dai 'yan Houthi suka harba makamai masu linzami inda suka nufi sansanin sojoji da ke birnin Tel Aviv na Isra'ila, bayan da sojojin Isra'ila suka ce sun kakkaɓo wani makami mai linzamin. Wani mai magana da yawun Houthis ya bayyana hakan a matsayin gudanar da aiki cikin nasara. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da goyon baya da Kiristoci na faɗin duniya suke bashi. A jiya ne yake cewa Kiristoci sun goyi bayan Isra'ila yayin da take fafatawa da mugayen rundunoni. Netanyahu ya ƙara da cewa Isra'ila za ta yi duk wani mai yiwuwa domin kare ƙasar Yahudawa ɗaya tilo a duniya. To a yanzu bari mu leƙa Turai, inda Ukraine ta ba da rahotannin wani babban harin da Rasha ta kai ranar Kirsimeti. Wani harin da Rasha ta kai ya kashe akalla mutum ɗaya tare da jikkata 17 a birnin Dnipropetrovsk. Rundunar sojin saman Ukraine ta bayar da rahoton cewa an harba makamai masu linzami ƙirar Kali mallakin Rasha daga tekun Black Sea. Gwamnan Dnipropetrovsk ya ce Rasha na ƙoƙarin lalata wutar lantarki a yankin. Akalla mutum 21 ne aka kashe a Mozambique sakamakon tarzomar da ta biyo bayan sanarwar da babban kotun ƙasar ta bayar na tabbatar da nasarar jam'iyyar Frelimo mai mulki. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar ya ce an samu rahotannin samun rikice-rikice guda 236 tun daga ranar Litinin, inda akalla mutane 25 da suka jikata, ciki har da 'yan sanda 13. Rikicin dai ya biyo bayan zaɓen watan Oktoba mai cike da cece-kuce.
Inda 'yan adawa ke ikirarin an tafka maguɗi. Sojoji guda biyar ne suka mutu bayan da wata motar soji ta faɗa cikin wani kwazazzabo mai nisan tsawon kafa 350 a gundumar Poonch na Jammu da Kashmir. Wasu sojoji biyar sun samu raunuka. Motar ta taso ne daga hedikwatar Nilam zuwa tashar Bolani Gura. Rundunar sojin India ta yi watsi da cewa akwai wani aikin ta'addanci a cikin lamarin. India na bikin ranar samun shugabanci na gari a bikin cikar shekara 100 na tsohon Prime Minister India Atal Bihari Vajpayee. Wannan rana ta girmama manufofinsa na gudanar da gaskiya da riƙon amana. Prime Minister India Narendra Modi ya karrama tsohon Prime Minister a wurin tunawa da Sadbhavana Atal da ke babban birnin New Delhi. Shugaba Droupadi Murmu kuma ya ba da lambar yabo ta fure. Shugaban Koriya ta Kudu da aka tsige Yoon Suk Yeol bai amsa sammaci na biyu da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa suka yi masa ba. An dai buƙaci bayyana ne a yau a gaban ofishin binciken cin hanci da rashawa. Ana zargin shugaban da aka tsige da cin amanar ƙasa saboda matakin da ya ɗauka na ayyana dokar ta ɓaci a ƙasar a fakaice. Yoon ya kuma yi watsi da sammacin farko da jami'an binciken suka yi a makon da ya gabata. A cikin labarin yanayi za ku ji cewa dusar kankara mai ƙarfi da iska mai ƙarfi sun sa duban dubatar gidaje a cikin duhu a Bosniya, tare da haifar da cikas ga cunkoson ababen hawa a yankin Balkan. Hukumomi a Bosniya, Serbia da Croatia sun ba da gargaɗin balaguro. Titunan jiragen ƙasan Bosniya ya tsaya cak saboda tsananin gurɓatar yanayi. Hukumomin Faransa sun tabbatar da mutuwar mutum 39 a Mayotte sakamakon guguwar Chido. Guguwar ta ƙara dagula batutuwan da aka daɗe ana yi a Mayotte, da suka hada da jinkirin agaji da ƙarancin ruwa mai tsafta, wanda hakan ya haifar da fushi a tsakanin mazauna yankin mafi talauci na Faransa da ke tsakanin Madagascar da Mozambique. Ambaliyar ruwa mai tsanani a tashar jiragen ruwa ta Cap Haitien da ke arewacin Haiti ta yi sanadiyar mutuwar mutane akalla bakwai. Kusan gidaje 500 ne suka lalace, sannan kuma gine-gine 11,000 a yankin tsakiyar birnin ambaliya ta shanye su. Wani jami'in ƙungiyar agaji ta Red Cross a yankin ya bayyana ɓarnar da aka yi a matsayin mafi muni da ya gani a yankin. Dangane da mayar da martani, 'yan sanda sun tura malaman tsafta don cire laka daga tituna tare da tattara ƙungiyoyin agaji don taimakawa wajen farfaɗo da yankin. Manyan bankuna da 'yan kasuwa sun kai ƙarar Bankin Tarayyar Amurka, inda suka bayyana cewa gwajin damuwa na shekara-shekara ga kamfanonin Wall Street ya saɓa wa doka. An shigar da ƙarar ne a kotun gundumar Ohio ta Amurka. Ya bayyana cewa gwajin da babban bankin ya yi don sanin buƙatun babban birnin baya bin tsarin gudanarwa. Kamfanin ƙera motoci na Amurka Ford Motors da General Motors za su ba da gudunmawar dala miliyan 1 kowannensu don bikin rantsar da zababben shugaban Amurka Donald Trump a watan Janairu. Kamfanonin kuma za su ba da motoci yayin bikin. Kada ku manta ku danna mana like da subscribe domin ci gaba da samun labaran duniya da sharshin siyasa. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku ma da wata sabuwar bidiyon.